Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, ya zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zakewa aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe kofofin aljanna, wa qala lahum khazanatuha, masu gadinta ita aljannar sai su ce salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, ibtum, kun ji daɗi, aiki ya yi kyau, hankali ya kwanta, fadkhuluha khalidin, ku shiga aljanna kuna madawwama. Wa qalu, sai 'yan aljanna su ce alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Dama ba ya yi alkawari ba? Za su ce to Allah ya cika alkawari, Allah ya cika mana alkawari. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya cika mana wannan alkawari. Dama alkawari ne. In ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, Allah ya yi alkawarin aljanna, kuma la yuklifu Allahu al-mi'at.
Allah.
Allah kuma bai sabawa. To yau gashi 'yan aljanna sun tabbatar Allah ya cika musu alkawari. A suratul A'raf har ma suna gaya ma 'yan wuta, mu dai alkawarin da Allah ya mana mun same shi tabbas, gashi a ƙasa, kuma kun samu naku. Jama'a mun fahimta?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
'Yan aljanna za su kirayi 'yan wuta su ce musu mu dai abin da Allah ya mana alkawari mun same shi tabbas, ga alkawarin a hannunmu. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Haka ne?
Haka ne.
Kuma abin da Allah ya muku alkawari kun samu da gaske? Kalubala in wuta ce ma mun samu nan. To ga yau ga 'yan aljanna a cikin aljanna, wa kalu, suna cewa alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Ya gadar mana da bayan kasa, ya gadar mana da gidan aljanna. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha, za mu yi walwala a aljanna yadda muke so. Ka san ko a cikin gari ne akwai inda in ka bi gun za a ce ba a tsayawa a nan.
Na'am.
Haka ne ko ba ka ba?
Haka ne.
Keep move. Kar ka tsaya, a ci gaba da tafiya. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To shine ma'anar na tabawwa'u min aljannati haisu nasha. Ba wani gun da za a ce nan ba a tsayawa ko ba a shiga.
Fanta ma kenan.
Haba arama.
Allah shiga fanta.
Eh, ko ta ina yanzu ko fa da kaje akwai gurin da baka isa ka je ka shiga ba. Wuraren suna nan da yawa. To a lahira ɗan aljanna za su ce mun gode ma Allah ya cika mana alkawari, an gadar mana da komai, za mu walwala yadda muka ga dama. A cikin ina jin suratul Fatir ne, jannatu adanin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir min
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
وقالوا الحمد لله
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Alladhi ahallana daral muqama.
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا.
لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
A suratul Fatir ma da Allah ya magana yan aljanna sai ce jannatu adani yadkhulunaha, aljanna ce wadda za su shiga, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a dinga musu kwalliya da mundaye na zinare. A duniya ne in ka sa warwaron za ka ga bai kyau. Yana daga cikin kayan ado da Allah ya tanada ma 'yan aljanna, mundaye na zinare da azurfa. Wa lu'lu'a, Allah ce da lu'lu'u. Wa libasuhum fiha harir, tufarsu a gidan aljanna Allah ya ce harir ne. Wa qalu, sai su ce alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar da bakin ciki ga bari. Shi wannan bakin cikin jarrabawa ne Allah ya sa mu bayi. Ba za a shiga aljanna ba sai an cire.
Allahu akbar.
Sai an cire shi.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, Allah ce za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na bakin ciki, kyashi, hasada. Allah ce za a cire. Ba za ka je cikin aljanna kuma wani baka haushi ba. Shi haushin dama an sa shi ne a matsayin jarrabawa, a ga ina ne za ka iya dannewa, ina ne ba za ka iya dannewa ba, ina ne in ka ga ni'ima ta wani za ka iya godiya ma Allah akan abin da ya maka, wanne ne ba za ka iya ba. Jama'a mun fahimta? To ba a shiga aljanna duk sai an cire waɗannan ababen an aji. Shi yasa na da yawa man sagir mata sai su dinga damuwa wai in an ce mijinsu na da mata da yawa a aljanna. Su sun ɗauka yadda ake kishin a duniya haka da ai a lahira. Ai a lahira za ki rayu da mijinki ne baki san ma da wata ba.
Na'am.
Bari in ba ku misali. Yanzu za ka samu mahaifiyarku ta haife ku kun kai ku bakwai ko ku 10. Yanzu a cikin yan uwanka da ta haife ku akwai da yake damun ka? Kun fahimta? Babanku ya haife ku wata ku 10. Kana jin yanzu don kun haɗa baba da wane matsala ne irin ya tattare maka waje? To a mijin ma da Allah ya ga dama da wannan tsarin zai sa musu, sai aka sa kishin a matsayin jarrabawa. Amma ba ku fahimci maganar ba ko? Yanzu ai ku 10 da aka samu a gun mamanku, akwai wani wanda ya sha gabanka? Akwai wani wanda zaka tashi magana da mamanka a ce to ka jira sai wani ya gama? Akwai wani wanda zaka ga babanka ya ce maka sai an gama da wani tukunna a saurare ka? Kana mu'amala da babanka ne kamar kai kaɗai ne babanka. To inda Allah ya ga dama yadda ya sa kishi a wancan layin da anan ma ya sa kishi. To yadda kaga ku 10 nan wani bai damu wani ba, ko ku 100 ne haka da ku zauna ba ruwan wata da wata. Amma kun gani? Yanzu kana jin haushin yayarka don maman ku ɗaya? To haka yadda baki jin haushin yarki don baban ku ɗaya ko mamar ku ɗaya, haka za a cire shi in an je lahira. Ita ma wannan ɗin don mijin ku ɗayan ba matsala, domin ba za ta sha gabanki ta ko ta ina ba. Yanzu kai in kana hulɗa da mamanka ma ba sai wani lokaci ne ma za ka tuna ashe ma wani ma maman ku ɗaya ba ne? Haka ne ko ba haka ba? Kana mu'amala da babanka kakan tuno ma da yanzu wane ma kawai kana hulɗa da shi ne. Jama'a mun fahimta? To haka ne, saboda haka wannan kishi jarrabawa ce. Allah ce za a cire ta kafin a tafi can. Za a cire ta. Wakalu za su ce, alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya cire mana damuwa da bakin ciki. Inna rabbana lagafurun shakur. Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya ga masu da'a. La yamassuna fiha nasabun, wahala ba zai shafe mu a cikin aljanna ba. A ce yau kayi aiki ka gaji, ka dawo daga ofis a gaji, wala yamassuna fiha lugub, gajiyawa, a yi aiki a gaji ko kuma a kasa yin abin da za a yi. Allah ce babu ɗaya da zai shafi ɗan aljanna. Akwai abin godiya ko babu?
Akwai.
To haka aljanna take. Can wata sura ma na manta suran nan ma Allah ke cewa naza'ana ma fi suduri tajri min tahtihim
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa nazza'na ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na ƙyashi da jin haushi. Tajri min tahtihimul anhar, ƙoramai na gudana a ƙasansu a cikin gidajen aljanna. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Da su ce dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya shiryas da mu zuwa ga wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, ba mu zan masu iya riskan wannan alkhairi na aljanna ba idan ba don Allah ya shiryas da mu zuwa gare shi. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, hakika manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai a kiraye su, an tilkumul janna, waɗannan gidajen aljanna, uristumuha, ku gaje su, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuka. Kaji yan aljanna kala kala, godiya ma Allah, an cire mana damuwa, an cire bakin ciki. Karamar ni'ima ce?
Ba karama ba ce.
Ba karamar ni'ima ba ce. Yau kana rayuwa ba damuwa, wani ba zai baka haushi ba. Eh, wani ba zai baka haushi ba. Eh. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Amin. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Allah ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Aiki ake buƙata, aiki, ka tashi kai aiki. Limisli hadha falyamal al-amilun. Allah ce masu aiki su tashi. Falyatanafasil mutanafisun, ayi gogayya wajen aikin alkhairi. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, kai maka tashi. Idan aka tsare wannan, shine za ka ga ƙarshe an je ana godiya a cikin irin waɗannan ni'imomi. Jama'a, waɗannan fiskoki Ubangiji ya haɗa mana su a aljanna. Allah ya sa yadda muka taru haka mu yi tarayya a cikin gidan aljanna. Mu yi tarayya a gidan aljanna. Allah ya sa muna da rabo. Rayuwa ta yi, ka shiga aljanna rayuwa ta yi. Eh, illa kilan salamun salamu alaikum, mala assalamu alaikum. Wala da mu. Shi kenan an huta da komai. Ba wani cefane. Eh, haka ne. Daga mutum ya zo yana magana yana so sa kai cefane. Cefane.
Amin.
To sai Allah ya ce
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce wa taral mala'ikata hafina min hawlal arshi, zaka ga mala'iku a kewaye da al'arshin Allah. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqqi, an yi hukunci tsakaninsu da adalci. Dukkan bayi ba mai barin gun sai an mai adalci, cikakkiyar adalci. Adalci sai Allah. Abin da ka yi mai kyau ko maras kyau, abu na farko dai za a zo da abun a rubuce. Za a zo da mala'iku da za su ba da shaida akan ka aikata abu.
Gaɓoɓin da ka aikata abin da su da a ba su dama su yi magana.
Allahu akbar.
Za a ɗauki aikin da aka rubuta a baka kuma ka duba ka yi ko ba ka yi ba. Shine iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Sannan a zo a sa sikeli waɗannan ayyuka kuma a auna su, a auna su. Domin wani aikin za ka gan shi ƙarami amma na da nauyi. Idan an auna su, Annabi ya ce kai ma a auna ka, a ga nauyinka na tauhidi. Annabi ya ce za ka ga ƙato rungume ne, amma in an ɗora shi ba zai ja abin da fiffiken sauro zai ja ba. To dare da rana a cikin bokaye, a yi binne-binne a nan, a yi yanke-yanke a can, a yi sihirce-sihirce a can. Imani ya tafi, tauhidi ya tafi. Da a yi hukunci tsakanin bayi da adalci. Wakil alhamdulillahi rabbil alamin, sai a ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce duk filin alkiyama ne za a yi godiya ma Allah, har 'yan wuta ganin yadda aka musu adalci za su yi godiya ma Allah.
Allah.
Saboda an tsefe komai ɗaya bayan ɗaya. Jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Zumar.